Tani da Manu, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladiyo ta ce, gaskiya ban taɓa jin hakan ba ko da wasa. Haba iya take yi haƙuri mana, wannan faɗan naki yaƙi a ce kin daina shi. Iya ta harare Ladiyo ta ce, da Allah jan sakar ya zauna nan dai. Wallahi sai dai ki ji ana a gidiri an kawo amarya. Yau in banda ke kansa gari gare ki, waye ya ce miki mai gari ya wuce yin aure? Duka nawa muke da zai kasa neman aure, amma kin kasa ganewa. To in ke kin yi shiru, ni ba zan yarda da wannan sabon salon ba. Ladiyo ta ce, Allah ya baki haƙuri, yanzu dai mu ɗaura girkin tunda na tafasa ruwa. Iyatu da mai gari aka so ma faɗa, tana faɗa miki magana shi ma yana faɗa mata. Da ƙyar Ladiyo ta sasanta sai fita ƙofar gida, ita kuma ta zauna tana gyara kayan miya. Motar su Tani ce ta karaso ƙauyen, aiko yara suka so ma faɗan ga su Tani, ga su Tani. Yawan su ne ya tashe su daga barci. Mani ya ce, Tani kalli mai gari ya sha ɗinkin sa na sallah. Tani inda su mai gari suke ta kalla, aiko ta gan shi sai washe baki yake yi. Kagara ta yi Aminu ya yi fakin, ta ce, ya Aminu ka ajiye mu karasa. Ga mai gari can na hango shi har da zubin talo. Aminu ya ce, to na riƙe bari mai isa mana. Hakura ta sai dariya take wanda take nuna farin cikin ta a bayyane na ganin dangin nata. Yana gama yan fakin suka balla marfin motar suka fito a waje. Tana ce mai gari, I love you from every minute. Aminu ya yi dariya ce, Allah ya shirya mana ku yaran nan. Suna karasa suka runguwa mai gari suna mashi turancin su. Mai gari ya ce, sannan ku da zuwa yaran albarka, kun zo lafiya? Ya ka bar wasu Sa'idu? Mani ya ce, suna nan lafiya, kaga umman su Daɗi da maman Abba sai da suka yi kuka. Dariya mai gari yayi saboda shi ma ya san da su umma yake. Sakin mai gari suka yi, su Bintalo suka karaso suna murnar ganin yan uwan nasu. Sai da suka gama murnar tukuntani ta nufi wajen Suleiman ta fito da goro a jikin zananta. Tun daga birni ta siyo wa Liman da mai gari goro. Zama ta yi a kusan shi ta ce, good go and broda Liman dan uwan umman su Daɗi, how to ai zuwa kasuwa sayayya and ni big siyo maka goro. Mai gari welcome a goron ₦200. Liman dariya ya ce, wannan kuma sabon yare ne kika samu a birnin? To Allah ya muku albarka, har da goro aka kawo min. Dariya ta yi, shi ma Galadima ta mika mishi, shi ya ta sa'a bata mishi turanci ba ta bashi. Tashi suka yi aka ɗunguma zuwa gida. Wajen Iyata suka iso suna murnar ganin Tamani ya ce, Iyata mun gaba wannan ku a birni kuma suna kama da maman Abba, ta ce a gaishe ku. To dama Iyata kuma a shi haihuwar ku aka yi ba mu sani ba. To amma yaushe ne aka haife ku ne? Murmushi Iyata tai tana karkata daurin dan kwananta ta ce, eh, haihuwar mu aka yi mana. Wannan da kuka gani ba su suka haife mu ba, maman Abba to babanninta ne. Tani ta ce, oke oke, the first maman Abba da mamanta. Iyata ta riƙe baki ta ce, kuma wannan lokacin da wannan sabon salon kuka dawo? Taf'i lalle ku je, Ladiyo na kiran ku, kun so sai surutu kuke kamar an jona ku. Tashi suka yi daga ƙofar ɗakin Iyata suka nufi na Ladiyo. Da murna Ladiyo ta ce, a kaga Tani da Mana jikokin mai gari manya manya kenan, ya birnin, ya su daɗin naku? Lafiya lau, suna gaishe ku, cewar su Tani. Sabin talo ne suka ja su aka rankuma zuwa ɗakin su. Wanka suka yi tukun suka canza kaya. Fitowa suka yi lokacin har mai gari ya shigo gida. Tabarma babba aka shimfiɗa, kowa ya zauna. Zaman cin abinci aka yi, mai gari ya ce, Ladiyo ki zubo abincin a babban faranti sai kowa ya ci. Aminu ya ce, i wallahi hakan ya fi ma. Abincin ta zubo ta kawo tsayar su ta ijiye, kowa ya je ya wanko hannun shi. Bismillah suka yi aka soma cin abincin. Suna gama ta ne ta kama hannun Mani, sufure rana biye da su suka shiga gari. Yara sai cewa suke, ta ni yar birni kin yi kyau. Ita ko mutuniyar taku idan ta ji an ce ta yi kyau sai take taku ɗaiɗai. Hannu ta makale ta ɗauko gilas ɗin ta baki ta saka. Saka gilas ɗin ma akan hanci ta ijiye shi irin ba mutuncin nan. Dariya ma ne ya ce, kabri na indiyanci na si alƙur'an kin haɗu ta nina. A little kyakkyawa ta nina. Farar ta yi da ido tana cinno baki gaba ita ga yar gayu kyakkyawa. Gidan Hansatu suka na duk inda ta bi sai ake ga Tani ta dawo. Ita ko ta yi taku kamar ba ta so take taka ƙasa. Sai ba ita da ƙawarta suna zaune, tagumi ta yi ta lula duniyar tunani, babu abin da take tunani sai Tani. Ita kanta mamaki take yadda yarinyar ta shiga ranta da yawa. Ƙawarta ta ce, Subi, wai lafiya na ga kin yi tagumi, sai magana nake yi kin yi shiru, ki faɗa min abin da yake damun ki. Sai ba ta kalli ƙawarta ta ce, Lima, ba za ki gane ba ne ko na miki bayanin abin da yake damuna, wataƙila ma ki ce bayan da hankali. Lima ta ce, ina jinki, ki faɗa min, ba gara in shawara kike so ba sai na baki idan na ji damuwarki. Amma kin zo kin zauna sai karatun jaki yake kina ƙara bita kamar wata sakarya. Sai ba ta yi ajiyar zuciya ta ce, kin gane Lima, wata yarinya ce na gani wallahi ta shiga raina da yawa. Ni yanzu ba son harka nake mata ba, haka kawai na ji ina son tsakanina da Allah. Ke dan baki ganta ba, ga ta kyakkyawar gaske, ga shegen surutu. Idan kina da damuwa kina zaune da ita da dan uwanta, to sai sun yaye miki ita. Ke yarinyar nan ta yi a rayuwa, ba ta da damuwa ko kaɗan. Bari ki ga bidiyon ta da pictures ɗinta. Wayar ta ɗauko ta shiga cikin gallery ɗin wayarta.
Hotonta ne ta kawo, sai ta miƙa wa Lima wayar, ta ce, "Gashi ki ganta." Amsa tai tana yatsa na fuska. Da sauri ta ce, "Wow, ka amma an yi halitta a nan zuƙi kot. Wannan idan ta girma ya za ka ganta? Wai gaskiya ta haɗu iya haɗuwa." Bidiyon ta kunna, ta ce inda take cewa Ladi bushe bushe ma na ɗauki kwalbar giya na maka na mata wankan alatsi ne. Dariya ta ce, "Kutumule sai ka ji yarinya da iya bayani." Jin ta ka cewa su ya ba sun kume miya, nan ma ta kwashe da dariya. Watan ta rinka gani tana yaba kyawun ta ne. A zuciyarta tana faɗin, "Hai, ko ni na samu wannan yarinyar ai komai normal." Sai dai ta gama kallo tana hidiye yawo ta ce, "Subiya, ina za mu sami yarinyar nan? Wallahi ni ma ina mungun son ta har na gagara na ganta." Kallon baki da hankali su ya baki ya bulle da shi. Ta ce, "Baki isa ki bata mata rayuwa ba, kin gane? Ni yanzu ba sallas nake mata ba, soyayya ta tsakani da Allah nake mata. Kuma kowa na gani zai bata mata rayuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Har da wani cewa ya wanke ya tsinke, ya jima bai tsinke ba mayya. To wannan kwalilanki wallahi ko da wasa. Idan kin ga wani ya ga jikinta to mijinta ne, ba dai wani dan iskan ba. In dan akai ta ne wallahi na gwammace in bata da kowa duk tsakanina da shi, in dai dan ya taba mata rayuwa ne. Mu ma da muke ba haka muka so rayuwar mu ta tafi ba." Lima haushi ta ji ya kama ta a ƙofar, ta kalli sai da take huci, ta ce, "Tsu kanki ake ji yanzu, me na cewa sai ki bata da kowa akan wannan yarinyar kenan? Dan na ce ina son sai ki tashi hauka?" Suya ba ta ce, "Ras na faɗa, za ki iya fice min a gida in dai ba wani abin ya kawo ki ba. To ki yi tafiyar ki, bana son ganin ki." Baki Lima ta sake tana kallon Suya ganin yadda take faɗa. Murmushi ta dan ta ci albashin sai ta huta da ta ne, don haka za ta lallaba Suya ba ta nuna mata inda take. Ita kuma daga nan za ta san yadda za ta yi ta ɗauke ta ta koma yar hannunta. A fili kuma ta ce, "Haba Suya ba, ni ba wasa nake mai, ki yi haƙuri kin ji, inda ni ce na daina zancen ta ne." Ita ko Suya ba ta san halin kawarta, don haka ko kula ta bata yi ba, ta miƙe ta bar mata falon. Lima ita ma banta tai tana son shawo kan Suya ba, amma Suya ba ta ce bata san maganar nan ba. Ta so su yi shirmansu da suka saba, don haka ta matso kusanta. Hararar ta Suya ba ta ce, "Malama, lafiya?" Lima ta ce, "Please Subi, ki zo mu dan huta mana, ni fa na kasa gane miki, duk kin canza min." Kallon baki da hankali Suya ba ta yi wa Lima. Ta ce, "Ai ni yanzu ba na son wannan harka, ki bar na yi rayuwata ni kadai, na daina komai yanzu. Zan yi rayuwata irin ta mutane, kin gane? Ki tashi ki wuce min a ɗaki, malama." Da yake Lima gogaggiya ce, sai ta yi fuskar tausayi ta ce, "Haba Subi, wai ke baki haƙura da magana ne? In dai yarinyar nan ce zan kai ki wajen boka na ya dawo miki da ita nan." Sai ba ta miƙe, kallon Lima ta ce, "Ai ko a baya kin san bana hulɗa da bokaye. Ki da kika saba sai ki je ki ta yin kayan ki. Ni dai zan yi rayuwata ni kadai, ki fita ki bani guri, bacci nake sanyi." Lima ta shan mata sai ba ta rungume ta sa mata kuka. Wani mungun haushi ne ya mamaye Suya ba, wato Lima ita za ta nuna wa duniyanci. Lima ta ce, "Ki yi haƙuri Subi, idan kika bar ni ban san inda zan saka kaina ba. Ba na son kowa sai ke, dan Allah ki bar ni a tare da ke. Na miki alƙawarin duk abin da yake so zan miki, amma kar ki hana na zauna da ke." Murmushi sai ba ta ita kanta ta kasa hakura da wannan harkar. To amma a halin yanzu ta ji ba ta ƙaunar harkar tunda ta haɗu da ta ne. Dago ta sai daga jikinta ta ce, "Ki gane Lima, ke fa kika koya min wannan abun. To amma ni na ji da wuya na sake yin sa dan na ji na tsana harkar. Ki koma gidanki, zan je kai miki ziyara. Amma yanzu ina son cewa." Duk nacin Lima sai da ta gaji ta bar Suwaiba. Ita kuwa sai ba da harara ta raka ta, sai da ta ga ta bar gidan ta je wajen mai gadi ta ce masa kar ya ƙara bari Lima ta shigo mata gida. Cike da girmamawa ya ce mata to, tukun ta dawo ciki. Su ne an zama yan gayu, turancin da suke yi ne yasa kowa ke cewa ta ni ta ko koya musu. Aiko abin nema ya samu, ta ce musu kowa ya zo a rubuta sunan shi, idan sun taso daga islamiyya za su je koyar da turanci. Ranar gidan sai da ya cika da yara, kowa ya zo yana son a rubuta sunan shi. Bayan an tashi daga islamiyya ne ta ɗauko bulalar ta, ita da Mani, yaran duk suka taru a tsakar gidansu. Jikin bangon da ta sa mai gari ya musu allon yin rubutu, ta soma rubutu a kai. Da yake Aminu na koya mata rubutun turanci, kawai dai fassarar ce bata sani ba, da haka ta rubuta su guda uku. Gyaran murya ta ce, "Yau yan aji, yau za mu fara darasi." Ihu suka saka suna faɗin, "Sai kin yi malama ta ne." Mani ya ce, "A yi shiru, yanzu za a yi bayani." Tun ta ce, "Wannan na farkon daga kan shi za a fara. Idan aka ce problem, to ana nufin mutum kyakkyawa narkeke. Idan aka ce sense of life, wato ana nufin mutum gajere dan dukununu mai kama da wada. Idan aka ce my friends and markets, wato ana nufin mutum mai yawan cin abinci sosai. Mun gama darasi, ku je an tashi kowa ya riƙe saboda gobe zan tambaye ku." Tafi suka yi suna murna, kowa sai maimaita abin da aka faɗa masa suke har suka fita daga gidansu. Bayan kowa ya tafi, ta ne ta gyara gilas ɗinta ta kalli Manu ta ce, "My sense if you mu je ɗaki."
Dariya Mani ya ce, "I am sorry, my husband, mu je ni ma this is a London a gajiya." Kamayya suka yi a tare suka shige ɗakin su. Zama ta ne ta yi a bakin gadon ta ce, "Wash, alƙur'an is a little gajiya." Mani ya matso kusan ta ya zauna, kafar ta ya daura akan cinyar shi ya rinka mata tausa. Suna hira ta ne ta ce, "Wai ni ko Mani, yaushe mai gari zai mana ɗaki irin na umman su daɗi ne?" Mani ya ce, "Ai ya ce mana sai mun girma tukun, kamar dai su yaya Ibrahim ko umman su daɗi. To idan muka koma haka shikenan komai za a mana." Da sauri ta ne ta miƙe tana zara ido ta ce, "Kan uban tankut, lalle ma ni baka da hankali gaskiya. To in ba abin ka ba, ta ya za kake haɗa mu da umman su daɗi wannan manyan? To alƙur'an sai dai ka zama haka, amma banda ne kuma kaga su ma ba su da babanni ai." Mani ya ce, "Zo mu je mu yi bacci, kin ga za mu je dandali. Ki bari sai mu tambayi Iyatu ko mai gari sai su faɗa mana ko su maman Abba suna da babanni." Tani ta ce, "To ni dai kar ka sake haɗa mu da su, ni dai mu je ka cuɗa ni wanka nake so, yau na gaji." Sake muraidaita dai ta ce, "In manu ni dai mu je ka yi min wankan." Ma'an da sauri ya sauko daga kan gadon ya ce, "Sannu, zo mu je na cuɗa miki bayan ki sai ki karasa sauran." Kuka ta sa tana ta, "I will little crazy and market. My wife is going, ni dai a yi min wanka." Manu ya ce, "Okay, the good for yanzu zan miki." Ganin ta ƙi yin shiru sai turanci take yi mishi, shi ma biya mata suke ta abansu. Muhammad da ke gefe yana masa dariya, dama shi yasa ta niyyar rigima. Wace waye ya dawo bakin ƙofar ɗakin sai ya bubbuga. Shiru suka yi, ta na share hawaye ta ce, "Come from your mother." Manu ya ce, "Waye ne ya zo?" Muhammad da ke dariyar turancin ta ne ya ce, "Ni ne mai layar zana." Da sauri suka miƙe suna ta laga, mai layar zana ya zo ɗakin mu, to shigo maza. Shigowa Muhammad ya jikin shigarsa ta jallabiya faratas, kansa da rawani, hannun shi ɗauke da wani agogo mai masifar kyau. Tani ta ce, "Mai layar zana, dama ka san gidanmu ne har ka shigo ciki?" Murmushi ya ce, "Ina sani, shi yasa na kawo muku ziyara." A guje Mani ya fita ya ɗauko Muhammad ruwa a cikin kofin su na shan ruwa. Abincinsu da ba su ci ba, shi ma ne ya ɗauko wa Muhammad. Mani ya ce, "Mai layar zana, ga ruwa da abinci ka ce, idan na yi wa Tani wanka sai mu je gidan naku don mu ga mamanka da matarka ko?" Muhammad ya ce, "To ai na ƙoshi tuntuni na ci abinci da zan zo." Tani ta ce, "Mai layar zana, to ba mu labari mu ci, ko a garin su Abba kake ne?" Muhammad ya ce, "A'a, ba a can nake ba, ni ma garin mu daban ne. Na zo na baku zobe ne da na siyo muku da kuma wannan." Ɗauko zobe ya guda biyu wadda take ɗauke da sunan Tani a jike mika mata. Ɗayar ya ɗauko ita ma sunan Mana ne a jike mika mashi.
Kallon su ya fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Yanzu ya kamata a ce kun daina shirman nan, amma na san da saura kafin ku natsu. Ina so ku saka zoben nan, kar ku sake wani ya cire muku ko da wasa ne, kuma kar ku cire da kanku. Mata ta bani na kawo muku." Tani ta miƙe sai tana faɗa, "Mai layar zana ya ba mu laƙani, yeye mun ji daɗi, mai layar zana, muna godiya sosai." Mamur ya ce, "Wai wa ya ce muku suna na mai layar zana?" Manu ya ce bai ce, "Ai mun ga kana bacewa ne da layar zanen ka, shi yasa muke kiran ka da haka." Mamur ya ce, "To suna na Muhammad, ku daina ce min mai layar zana. Yanzu dai zan koma gida, sai mun sake haɗuwa, ku je ku yi wankan." Manu ya ce, "Mu je na kai ka har wajen mai gari ya ganka." Mamur ya ce, "A'a, idan na sake dawowa zan zo mu gaisa." Da kirai samu ya musu wayo tukun da ya ga sun juya baya ya ɓace. Tani ta ce, "Mani, mu je ka yi min wankan kaji." Mani ya ce, "To cire kayanki sai mu je ban ɗaki." Kwanciya ta yi ta soma birgima tana ta ita fa wallahi sai dai ya cire mata. Da sauri ya tashi ta ya ce, "Na ji, tashi na cire miki, daina kukan." Ɗago ta ya cire mata kayan ya barta da fantinta. Kallon ta ya tsaya ya ganin ta ƙara girma ce, "Alkur'an ta ne kin ƙara girma, da baki zuwar min kafaɗa, amma yanzu kin ga har kin zo min kafaɗa." Dariya ta ce, "Ai zan zo kai ɗaya da kai, ka san yanzu abinci da yawa nake ci, shi sa fa na kusatar doka." Mani ya ɗauki ta ne yayi sama da ita ya ringa zagaye ɗakin da ita. Ya ce, "Alkur'an gara ki yi sauri ki kamo ni kar na kuma yin tsawo." Ita ma dariya take yi tana mishi turanci sai da suka gaji tukun suka shiga ban ɗaki. Aminu ne zauna a ofis ɗinsa ya yi tagumi, ga pictures ɗinta ne nan a gaban shi da alamar ganin su ya gama yi. Knocking aka yi amma bai ji ba saboda ya lula duniyar tunani. Shigowa wanda ya nemi izini amma ya ji shiru ya yi. Mamaki ne kwance akan fuskar shi ganin abokin nashi yana nan amma ban san yayi knocking ɗin ba. A hankali ya je ya zara hannun shi da ya tagumin ya ɗauke hoton da ke gaban shi. Duba ya ga hoton ta ne. Murmushi yana kallon abokin nashi saboda ya daɗe da sanin cewa abokin shi ya jima a cikin soyayyar ta ne, wanda ita bata ma san meye soyayyar ba bare ta san ana son ta. Da dan ƙarfi ya buga table ɗin, a razane ya miƙe yana waige-waige. Kallon shi ne ya sauka kan abokin shi da ya saki baki yana bin shi da kallon tausayi. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Tahir, kai ne? Yaushe ka shigo? Ban sani ba." Wanda aka kira da Tahir ya harare shi ya ce, "Ina zaka sani na zo tun da ka shiga wata duniyar. Wai Aminu, yaushe zaka daina wannan banzan tunanin ne haka? Kana bani mamaki, yarinyar da bata san ciwon kanta bare ta san na wani shine kake da kwansan ta dan shirme. Idan kuma da gaske kake sai ka yi wa Abba magana su aura maka ita yanzu sai ka yi renanta. Amma ka zo kana saka kanka cikin tunani wanda daga ƙarshe ka nema kanka cuta, to gaskiya ka nemo hankalinka ka yi tunani."
Ajiyar zuciya Aminu ya sauke, da ƙyar ya zauna yana dafa kanshi. Ba zato ba tsammani ya ji hawa yana bin kuncin shi. Tahir ya ce, "Subhanallahi Aminu, abin naka har ya kai da kuka akan kwailar yarinya. Haba dan Allah, share hawayenka, ni da kaina zan je na samu Abba na mishi bayanin komai." Aminu ya ce, "Ba za ka gane ba ne Tahir, ta ni soyayyar ta a cikin jinin jikina take, ba a zuciyata ba. Tunda ta zo duniya na so a ɗaura mana aure da ita, sai na ɗauke ta ta dawo wajena da zama baki ɗaya. Amma sai Abba ya ce na bari zai yi wa Momi magana, duk abin da suka tattauna zai faɗa min. To bayan shekara ɗaya na tambaye shi ko ya suka yi da Momi, sai ya ce min ai ta ce ba zan auri jinin Umma ba. Shi kuma ya yi ta bata baki a lokacin ta yarda a bani ta ne tun tana jaririya. Amma Momi ta ce ba ta son maganar ba. Ranar kasa bacci ne saboda na sa abin a raina. Sai daga baya lokacin ta ne ta yi shekara 2 da haihuwa, Dadi ya ce ya amince zai bani ta ne. Kuma idan suka je ƙauye a can za a ɗaura mana aure. Haka ne ta murna saboda yadda nake ƙaunar ta ne."
Umma ta kira ni ta ce min za a kai ta ne ƙauye, za a ba da riƙonta. Kamar zan yi hauka ce kar a kai min mata ƙauye. Da kyar Abba ya lallaba na yarda, daga ta yi shekara 10 ko 12 zan je na ɗauko matata. Abba ya yarda da sharaɗi na, ya ce min suna zuwa za a ɗaura auren. Na ceto. To ni abin da ban sani ba a nan shine, shin yanzu ta ne a zaman matata take ko kuma budurwata? Shine abin da ya fi ɗaga min hankali, Tahir. Idan kuwa ba a matsayin matata take ba, to ina tsoron wani ya shiga tsakanina da ita. Gashi mai gari ya hana su zauna a nan, kuma na saka tambayar Abba batun auren namu. Dan Allah ka je ka faɗa wa Abba idan ta ni matata ce, to su min izini na je na sato ta, dan ba zan iya jure zama babu ita ba. Idan tana nan ko ba wani abu za ta man ba, zan kula da ita. Tahir ya zaro ido ya ce, "Turƙa shi, lalle baka da hankali Aminu. Yanzu dama da wannan maganar tsakaninka da Tani, amma ka bari take zama a ƙauye ka gida da ita gidanka, kuma wani sakacin da ka kasa tambayar Abba Tani matarka ce ko kuwa ba a ɗaura muku auren ba. Gaskiya ka yi sake da yawa. To kai yanzu a ganin ka mai gari zai bari ka ɗauke mishi ita? Na ga fa yadda yake ji da ita kamar tsoka ɗaya a miya." Kuka sosai Aminu ke yi, sai yanzu ma ya ga sakacin da ya yi akan aurensa da Tani. Gashi yarinyar sai ƙara girma take yi da kyau. Tahir ya rungume shi yana bubbuga bayan shi ce, "Ka yi haƙuri Aminu, kai da bacci maka aka aure wani ba, ka kwantar da hankalinka, zan je na ji komai ko kuma mu je tare." Daina kukan ya ce, "To shikenan abokina, na gode sosai da wannan shawarar taka, ka bari na samu lokaci sai mu je." Zai sake magana wayar shi ta ɗauki ringin, da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. Kallon Tahir yana murmushi, Tahir ya ce, "To waye ya kira na kana murmushi?" Aminu ya ce, "Mai gari ne ya kira, kila mutuniyar ce ke son magana da ni." Daga kiran yayi ya ce, "Assalamu alaikum. Mai gari da na Iyatu da Ladiyo, ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya bada saboda ƙaunar su Iyatu." Daga can ɓangaren mai gari ya ce, "Amin wa alaikum salam, dan bautar uwa, baka da kirki. Yaushe rabanka da ka kira ni magaisa? To ga ta ni nan tun da safe take kuka wai sai na kira mata kai. Na sha gwada kiran amma babu sabis, ba ta tafiya." Cike da murna Aminu ya ce, "Yi haƙuri na liman mutumin Galadima, ba ni ita." Mai gari dariya ya ce, "Dan jakar uba, kai dai akwai daɗin baki, to ga ta nan." Aminu ya ce, "Hello good friend and market kanwata." Tani dai dariya ta ce, "Go for message from ni, ina neman ka, my dear wife and daughter." Dariya Aminu ya ce, "Kud ashe dai abin yana nan bai ragu ba. Dan Allah ni dai ke bin Hausa, ba na son wannan turancin naki original." Tani ta ce, "To ka iya yaren Indiya?" Aminu ya ce, "A'a, ban iya ba gaskiya, Hausa na iya. Bai kanwata, yaushe zaki zo garin mu ne?" Tani ta ce, "Ai baka sani ba yayi, na yi mafarki ne." Cike da mamaki ya ce, "To mafarki kuma kanwata, to me kika gani?" Ya faɗa yana zama ran shi fes. Tani ta ce, "Kai na gani kana kuka kana cewa wai na zo birni mu zauna. To ni kuma shine yance a kira min kai na tambaye ka, kayi kukan ne?" Cike da al'ajabi ya ce, "A'a kanwata, ban yi ba, ina so dai ki zo nan sai na saka ki a school." Haɗa rai Tani ta ce, "Mai ƙarya ɗan wuta, yana tusar dankalin Ladiyo." Dariya ya ce, "To na yi shikenan, yanzu dai yaushe zaki zo?" Tani ta ce, "Zan ce mai gari Daɗi ya zo ya kai birni ni da Mani, kaga yanzu Mani ya zama narkeke in gaya maka yaya." Aminu ya kuma yin dariya ce, "Narkeke kuma kanwata, ke ma aikin girma ko?" Tani ta ce, "Imana na kusa kamo shi, abinci nake ci sosai don na kamo shi a girma. Haka kawai sai ya fi ni girma, idan muka fita dandali ake cewa ga Mani can ya fita ni girma. Ta alƙur'an ba zan yarda ba, dole na ci abinci na kamo shi a hato." Ta faɗa tana murgurɗa baki kamar tana gaban shi. Lamshe ido yana sauraron muryar ta mai daɗin saurara ya ce, "To shikenan, ki dage ki kamo shi. Yanzu zan je na ci abinci, an jima zan kira mai gari sai ya haɗa mu har Manu." Tani ta ce, "Yauwa yaya, ina son ka da yawa kamar jaka 20. Kaga suna da yawa, to haka nake son ka, shi ma Manu haka." Murmushi ya ce, "To godiya nake kanwata, sai an jima." Da gida ya kashe wayar yana dariyar farin ciki. Yana kashewa ta ya rinka tsokanar shi, shi kuma yana dariya, nan suka ci gaba da hira. Bayan shekara 4, Haka rayuwa take ta tafiya, wani lokacin daɗi, wani lokacin aka san hakan. Yanzu Tani da Manu sun ƙara girma sosai, sai dai shirman nan yana nan, babu abin da ya canza. A ɓangaren Suwaiba, har yau bata samu ta yi magana da Tafi ba. Kullum tana kiran Aminu ya taimaka ya turo mata lambar mai gari. Amma sai ya ce mata ai wayar ma ta faɗi, saboda shi hankalin shi bai kwanta da Suwaiba ba. Hakan yasa ba zai bata lambar mai gari ba. Ita kuma Suwaiba duk ta saka kanta a damuwa, yanzu ta tuba, bata harkar lesbian, bata zama da kowa, ƙawaye ma ta yi sababbi masu kamun kai. Lima kuma sun yi baran-baran da ita ganin ta ƙi canza halinta. Ita kuma ta ga ba za ta iya zama da ita ba, kar a je wata rana ta maida ta ruwa. Yau ne Aminu da Tahir suka isa wajen Abba domin tambayar su game da auren Aminu da Tani. Zama suka yi, Abba da fara'ar shi ya ce, "Na san dai akwai magana a bakin naku." Sun koyar da kai suka yi, Tahir ya ce, "Am dama Abba, mun zo ne akan maganar auren Aminu da Tani. Muna so mu ji yanzu a matsayin matar shi take ne ko kuwa? Muna buƙatar ka faɗa mana dan yana so ya dawo da ita wajensa tunda yanzu ta zama budurwa." Abba ya ɗago jin abin da suka faɗa.